Kar ki kashe mu, muna roƙon ki kar ki kashe mu, ba za mu ƙara zuwa nan wurin ba, kar ki kashe mu, muna
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Shekaru da daɗewa tun zamanin tsohuwar Hausa, lokacin da Hausawa farauta kawai suke yi da tsinta 'ya'yan itatuwa. An yi wani ƙauye mai suna Kishingiɗa. Ƙauye ne ƙayayyau, babu ko ginin laka sai bukoki. Wannan ƙauye yana kusa da wani daji, a lokacin daji ya fi yawa, babu fili sosai. A kusa da wannan ƙauye na Kishingiɗa akwai ƙauyuka mabambanta amma masu kama da juna. Duka wannan ƙauyuka mafarauta ne, tare da shi wannan ƙauye na Kishingiɗa. Mazan wannan zamanin su suke zuwa farauta, su kuma matan sai su dinga tsinta 'ya'yan itatuwa a cikin jeji. Dukkanin waɗannan ƙauyuka suna kusa da wani jeji ƙwara ɗaya mai suna dajin Duhu. Daji ne mai ɗan karen girma ga faɗi sosai. Farko-farkonsa yana ɗan da haske, amma can cikinsa yana da duhu. Yawanci 'yan garin in za su yi farauta sukan je wuraren farko-farkon ne. Babu wanda ya taɓa yadda ya shiga can cikin wannan duhu, domin babu wanda aka sani ya shiga da rai ya kuma fito ya ba da labari. Domin akwai faɗi daga magabatan wannan zamanin cewa can cikin wannan duhu akwai wata aljana mai suna Mairo. Aljana ce mai rikida, tana iya komawa komai, ta koma tsuntsu, ta koma jeji, ta koma dutse, ta koma aljanu, har ma ta rikida ta dawo ɗan adam wani lokaci. Takan yi hakan ne domin ta yaudari mutum yayin da ya shigo cikin dajin bai sani ba, ta shige da shi can cikin duhun nan ta kashe shi. To haka dai suke zaune a cikin wannan ƙauye kwana da kwanaki, a kwan a tashi suna zuwa suna farauta su suna dawowa, matan su kuma suna zuwa suna tsinto 'ya'yan itatuwa. Babban matsalar da mutanen ƙauyukan nan suke fuskanta shine yayin da suka biyo wata dabba domin su kashe ta, takan gudu ne ta shiga can cikin ƙuryan nan, kuma wannan ƙuryan nan ba a shiga domin kasancewa duk wanda ya shiga wannan wuri ba zai fito da ransa ba. Matuƙar ka biyo dabba, in dai baka yi sauri ba ta shiga wannan wurin, sai dai ka haƙura da ita gaskiya. To a kwan a tashi sai dabbobin farko-farkon wannan daji suka ƙare, sai ya zamanto cewa in dai kana son dabba sai ka shiga can cikin ƙurya kafin ka ga dabba, domin ko ka fito farauta ma ba za ka samu komai ba sai dai ɓeraye kawai. Su ma sai ka yi sa'a da ƙyar. Gaskiya ba za mu bari ba yunwa ta kashe mu, faɗin wani mafarauci ga wani tsohon sarkin dawa yayin da suke jawabi. Wannan mafarauci ya fita duka ƙauyukan da suke kewaye da su, ya shelanta wa duka sarakan dawa cewa za a fita a rana kaza. Mafarautan nan suka taru suka tsara komai da komai cewa su wannan daji za su shiga mai duhu, sannan kuma a nan za su yi farauta, duk abin da zai faru sai dai ya faru, su sun gaji da zauna yunwa ta kashe su kawai saboda wata aljana. Shikenan da ranar ta yi sai mafarautan suka haɗu a inda suka ce za su haɗu. Kowannensa ya zo da karnukansa da kayansa na farauta, su guru, su laya. Kowanne daga cikinsu da shirinsa kala-kala na gargajiya domin tsari. Ana tafiya ana kirari ana busa ƙaho kala-kala. Kowannensu yana tsima yana kai sara a saman iska. Mafarautan nan suka haɗu suka shiga cikin wannan dajin. Kowannensu yana tafiya yana faɗan kalmominsa na kariya. Ba su jima suna tafiya a cikin wannan daji ba sai suka hangi barewa. Kowannensu ya saki karansa suka bi wannan barewa da gudu suna ihu irin na gargajiya, masu kirari na yi, wasu daga cikinsu a can baya suna ta busa ƙaho. Suna gudu suna bin karnukan nan da wannan barewar. Can sai da suka shiga tsakiyar wannan daji suka nemi wannan barewa suka rasa. Karnuka suna ta shinshine-shinshine sun rasa inda wannan barewa ta yi, kawai sai haushi suke ta yi. Kowa yana ta lalube-lalube, wannan ya duba bayan wannan bishiyar, wannan ya duba ƙarƙashin wannan ciyawar, haka dai suna ta lalube-lalube. Can sai suka ji wani ƙara daga can bayan su. Yana kama da rugugin da sama take idan za a yi ruwan sama, sai dai wannan ƙara ne mai ɗimautarwa sosai, domin wannan ƙara ne mai shiga jikin mutum. Ƙaran yana matsowa yana ƙara ƙaruwa, yana matsowa yana ƙara ƙaruwa, can sai suka ga wani ƙura ya turnuƙe. Ƙurar tana turnuƙewa sai ta rikiɗa ta zama wata ƙatuwa aljana baƙa. Cikin ƙiftawa ido ta kuma rikiɗa ta zama babban aljani baƙi ƙirin, ta biyo su wa'innan mafarauta da gudu. Duk da dai aljanan nan ta rikida ta zama aljani, amma muryarta har yanzu irin ta mace ce, tana cewa yau kwananku ya ƙare, yau zo in ga tsarin da kuka zo da shi sai kun mutu. To maza dai a nan suka tarwatse, kowannensu ya falfala da gudu da karnukansa, wasu suna gudu suna ambatar wasu kalmomi, wasu suna gudu suna murza gurinsu, wasu kuma suna gudu suna mummurza zobe. Dukkaninsu suka tarwatse da su da karnukansu, wasu karnukan ma suka bi uwa duniya, wasu kuma suna tare da masu su. Wasu suka gudu suka ɓuɓɓuya a bayan bishiyoyi da su da karnukansu. Duk da dai sun san ɓuyan da suka yi ba zai amfana musu komai ba, amma dai haka suka yi domin sun gaji da gudu, sun san ba yadda za a yi su tserewa aljani. Wasu daga cikinsu tsabar ɗimaucewa suka hau saman bishiyoyi.
Suka rirriƙe makamansu, masu kwari da baka sun rirriƙe, wasu sun riƙe masu, da niyyar wai idan aljannan nan ta zo kawai sai su jajjefe ta ko su yi ƙoƙarin kashe ta. A lokacin ma dai gaba ɗaya a rikice suke. Lokacin da aljannan ta zo ƙarƙashin bishiyar da wasu suka ɗaɗɗane, sai suka ringa faɗowa ƙasa suna diddirwa saboda tsaba tsoro, sun ma rasa me za su yi, suka ringa faɗowa suna kakkarewa. Wayanda kuma suka faɗo ba su ciwo ba, sai aljannan ta bi su ta ringa kakkashe su. Ta ritsa wasu guda biyu da su da karnukan su suka rikikice suna ta ihu.
Kar ki kashe mu, muna roƙon ki, kar ki kashe mu, ba za mu ƙara zuwa nan wurin ba. Kar ki kashe mu, muna roƙon ki, kar ki kashe mu.
Wannan aljana ta same su ta fyaɗe su ta kashe su har da karnukan gaba ɗaya. Wannan aljana ta bi su ta kashe su gaba ɗaya, saura mutum ɗaya kawai. Wannan kaga an gutsire masa ƙafa, wannan an gutsire masa nan, gashi nan jini yana ta malala. To a cikin wayannan mafarauta akwai wani jarumi mai suna Garnaƙaƙi. Shi wannan Garnaƙaƙi ya shirya sosai, a jikinsa akwai tsari sosai sosai. Saboda a wannan zamani ya kasance yana hidimta wasu manya-manyan gunguma-gunguma aljanu shi kansa, saboda haka suna tsare shi matuƙar tsarewa. Lokacin da ya ga wannan aljana za ta far masa, kawai sai ya kira ga ɗaya daga cikin aljanun da ke hidimtawa. Nan take aljanun nan ya bayyana a kafaɗarsa da siffar zaki ɗan ƙarami, can sai da kiɗa ya zama babban zaki, suka taka tare suka tunkari wannan aljana. Yayin da Garnaƙaƙi yake fafata da wannan aljana, sai wannan aljani nasa sai ya ɓace shige jikinsa don ya ƙara masa ƙarfi, sai ta fafatawa da wannan aljana. Suka ɗau tsawon lokaci suna fafata da wannan aljanar, rigima ce jina-jina. Can Garnaƙaƙi ya yi nasara ya soki wannan aljana da makami. Wannan aljana ta yi ihu iya ihu sai da dabbobi ma suka rikirkice, wasu daga cikinsu ma suka firgice. Aljanan nan ta yi ihu ta danno kan Garnaƙaƙi, ta kama shi ta wurgi da shi tare da aljanan nasa. Bayan bala'in wahala da tsananin wuya, Garnaƙaƙi ya nasara ya kashe wannan aljana. Bayan ya kashe wannan aljana gaba ɗaya ya zauna yana huta yana haki. Kawai sai daga baya ya tashi ya ɗauki takobinsa ya sare kan wannan aljana ya saka a cikin jaka ya nufo hanyar gida. Babban matsalar da yake fuskanta shine baya gane hanyar gida, ya waiga dama da hagu ya kasa gane hanyar da zai bi ya koma gida. Na shiga uku, na lalace, ni ta yaya zan koma gida? Ko dai a wannan daji zan mutu ne? Ya rasa yadda zai yi. Can sai ya hau saman bishiya yana lalleka ko zai hango can iyakar wannan daji. Jim kaɗan ba jima ba, bacin ya ɗan huta sai ya tuna da aljaninsa, nan ya kirawo wannan aljani nasa. Shi kuma wannan aljani nasa ya ce masa gaskiya shi ma ba zai iya koma gida ba, domin wannan babba aljana ce kuma ta tsafe gaba ɗaya hanyar, yanzu shi ma kansa zai dai jarraba ya gani dai ko zai iya ganowa yadda za a yi su koma gida. Da ƙyar da bane sai da suka yi kwana 40 a cikin wannan daji sannan suka samu suka koma gida da ƙyar. Kawai Garnaƙaƙi abin da ya yi sai da ya tabbata ya sa wannan aljani nasa ya jido nama sosai wanda zai zo ya rarraba wa mutane. Sannan da naman nan ya ƙare sai ya ce wa mutane, ai ku koma kawai wannan daji babu matsala, yanzu gaba ɗaya an tafiyar da wannan muguwa aljana. To a haka dai Garnaƙaƙi ya magance wannan matsala ta mutanen ƙauyen su da wannan aljana Mero, ya kuma tabbatar da zaman lafiya a wannan yanki gaba ɗaya nasu. Sai kasance cewa tun daga ranar nan ba a taɓa kuma samun matsala ta abinci ba a yankinsu gaba ɗaya. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, ka manta da like da subscribe. Na gode, fatan alheri, sai anjima.